Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyo namu na partition. Wannan shine bidiyo na biyu. A bidiyon mu na farko mun yadda ake raba memory. Don haka wannan bidiyo da zamu yi shine yadda ake haɗewa. Yanzu bayan a last bidiyon mu mun yadda ake raba wannan bidiyon, a yadda ake raba wannan memory. Don haka a wannan bidiyo kuma za mu yi yadda ake haɗe shi. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin yadda ake rabewa. Don haka idan baka kalli yadda ake raba shi ba, to don haka ka kalli bidiyon da muka yi na farko na partition. In Allah ya yarda za ka ga yadda ake rabewa, sannan wannan kuma bidiyon za ka ga yadda ake haɗewa. Ba tare da ɓata lokaci mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Assalamu alaikum. A yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A ba tare da ɓata lokaci mu shiga cikin bidiyon mu kai tsaye. Bidiyon mu, kamar yadda muka ambata a baya, mun ce za mu raba, za mu yi a baya mun yi ya ake partition, ya ake raba memory biyu, ko kuma ya za ka yi ka ware memory ka guda biyu, ɗaya ka aje kayanka, ɗaya ka aje Windows ɗinka a kai. So don haka ba tare da ɓata lokaci ba, yau kuma za mu yi ya ake haɗewa. Don haka ku biyo mu a cikin wannan bidiyo. Don haka ba tare da ɓata lokaci za mu shiga cikin wannan bidiyo. Don haka mu je kan memory mu, file explorer mu, mu gani. So don haka muna selecting nan, kana clicking akan nan search ɗin nan, zai kawo ma file explorer a sama, sai ka shiga. In za ka yi amfani da window E ma sai ka yi amfani da shi. So yanzu kamar yadda kuke ganin, ga sunan memory guda uku: window da Mr. ADK video da import file. So gaba ɗayan su nan ga sunan guda uku a rabe. Don haka wannan gashi nan a rabe, wannan ma a rabe. Don haka za mu haɗe wannan da wannan. Ya za ka yi ka haɗe su in ka samu memory ka guda biyu ko guda huɗu ko guda 10, ya za ka haɗe su? So don haka abin da za ka fara in za ka haɗe su shine za ka je ka shiga PC. Wannan PC ɗin, idan ka yi clicking akai misali, baya kai yanzu ka zo ka yi clicking akai misali. So idan ka zo sai ka yi right click a kansa, sai ka left click kai, sorry, left click nake cewa, right click, sorry da Allah, left click a kansa, sai ka zo ka shiga manage. Manage, idan kai clicking akan manage, to za ka ɗan jira sai ya ɗan buɗe ma. Idan ya buɗe maka, abin da za ka fara zuwa sai ka zo ka samu zaɓin wannan na disk management, sai ka shige shi, ka yi double click a kansa, sai ka jira ya buɗe ma. To idan ya buɗe maka kamar haka, zai buɗe maka fuska kamar haka. Idan ya buɗe maka fuska kamar haka, da haka memory da aka yi partition a nan su ne ga su nan. Kaga muna da window, muna da import file, muna da Mr. ADK. To wannan Mr. ADK videos ɗin shi za mu goge, mu yi mu haɗe shi da wannan. So da haka in za ka haɗe memory guda biyu, dole sai ka goge ɗaya. Don haka za mu goge Mr. ADK mu haɗe shi, tunda a last video mu shi muka raba. To don haka ya za mu yi mu haɗe shi? Don haka za mu haɗe shi, sai ka yi clicking a kansa. Idan ka yi clicking a kansa, sai ka yi left click, right click, sorry, left right click. Idan ka yi right click a kansa, sai ka zo ka shiga abin nan, delete volume. Idan ka shiga delete volume, abin da aka fara a nan shine za ka yi delete volume. Idan ka yi delete volume, so zai ce maka "Deleting this video will erase all data on it." Zai goge gaba ɗaya data da suke cikin wannan memory. No, don haka sai ka ce masa yes. Idan kuma baka shirya ba, akwai wani data mai amfani, sai ka yi no, sai ka koma ka kwashe datan da suke cikin Mr. ADK video ɗin, sai ka kwashe su ko ka kai su wannan import ko ka kai su wannan. So don haka mu ba mu buƙatar wata data a ciki, don haka sai mu ce yes. Idan kai clicking akan yes, zai gogu. Kaga idan ya gogu, zai sake maka nuna maka cewa unallocated. To wannan unallocated ɗin da ya nuna maka, to shine sai ka zo kai clicking akan nan. Idan kai clicking akan nan, abinda zaka fara yi anan, sai ka danna right click. Idan kai right click, ga extend volume. Wannan extend volume ɗin shi zaka zo kai clicking akai. Idan kai clicking akai, to zai ce maka gashi nan, "Welcome to computer, welcome to extend volume wizard." Sai ka ce yes. Haka idan ka ce yes, nan ma sai ka sake masa, sai ka sake danna yes. Idan ka danna ne yes, to zai sake ce maka finish. Kaga ya haɗe su. Kaga yanzu guda biyu suka zama, sun zama window da kuma import file, E and C, C and D. So don haka idan sai mu koma memory mu yi refresh ka gani, za ka ga memory mu sun haɗe. To wannan ita ce hanyar da ake haɗe memory. Don haka bari mu shiga memory mu mu gani. Ka gan su yanzu babu, da guda uku ne, to yanzu kaga sun riga sun haɗe. Don haka sai mu je mu yi refresh, sake refresh na kwamfutar ka.
So before mu yi refresh, bari in nuna muku abin da ya sa mu yi refresh. Idan kuka kalla nan, ya ce 4 nawa ne? 4 gigabyte, 420 gigabyte, ka gane? Free of space, ka gane? 4 wannan abin da yake gaba ɗayan gigabyte ɗin kan memory 480, ko ba haka ba? 488. So don haka sai mu koma mu yi refresh. Idan ka yi refresh, an yi refresh haka, ko sau ɗaya ma kai ko sau biyu ma dai, to sai ka koma kuma Windows Explorer ka. Idan koma Windows Explorer ka, sai ka sake shiga PC. So kaga yanzu ya zo ya nuna maka me? Kaga ya nuna maka cewa memory space memory ka, kaga yadda yake. A baya kuma dama 600 ne da za mu yi partition. A wancan bidiyon mu da muka yi partition 600 ne, sai muka ce to bari mu yi partition 200. Da muka yi partition 200 sai kuma 400. To 400 yanzu kun ganta nan, mun sake refresh, ta da 600 ta na da. To wannan haka ake haɗa memory. Haka za ka yi idan ka sayi tsohuwar kwamfuta, to haka za ka yi haɗa memory ka. Na haka ba tare ɓata lokaci, wannan shine bidiyon mu na ƙarshe akan wannan partition. Dan haka idan wannan bidiyo ya burge ka, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka yi like, ka yi share idan domin sauran 'yan uwa masu amfana. In kuma ka taɓa yin subscribe, to babu buƙatar ka sake yin subscribe. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mu haɗu a bidiyon gaba.